Koma. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da haka mushrikan Maka ba su yadda ba, sai suka ce to lalle Muhammadu ya sihirce mu ne mu da muke nan, amma in ya sihirce mu ba zai iya sihirce kowa ba. Ga matafiya na sun je fatauci za su dawo, in sun zo a tambaye su, in mu ya sihirce mu ai su ba sa tare da shi. Suna zuwa aka tambaye su, hal ra'aytumul qamara shaqqa shiqqataini, shin kun ga wata ya tsage gida biyu? Suka ce na'am ra'aynahu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce mun gan shi. Allah ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya mara masa baya a cikin Alqur'ani, yace iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Al-qiyama ta doso, ga wata ma har ya tsage gida biyu, li anna Inshiqaq al-qamar min alamat al-qiyama. Tsagewar wata yana daga alamar mai tashin alƙiyama. To watan ya tsage shekara aru aru, ya kuma koma ya haɗe. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa in yarau ayatan, Allah ya ce duk lokacin da makiya suka ga wata aya mu'jiza, yuqradu, sai su bijire kai, su bijire wannan aya, wa yaqulu sihrun mustamir, su ce wannan sihiri ne, watan wata rana za a neme shi a rasa. Wa kazzabu, Allah ce sai suka karyata manzon Allah, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zukatansu. Wa kullu amrin mustaqir, Allah ya ce al'amari a wajen Allah dole ne sai ya tabbata, gaskiya sai ta tabbata. Dan wa musulmi, abu na biyu daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an fita.